Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farin cikin sake kasantuwar ku a tare da mu a wannan YouTube channel ɗin Finusman TV. A ci gaba da fassara da sharhin sabon update da Core Team suka fitar, wanda duba da muhimmancin bayanan da suka kunsa, ba zai yiwu a ce an skipping ko kuma an tsallake bayanan ba, duba da muhimmin abubuwan da suka kunsa. Idan ban manta ba, an lissafo abubuwa uku waɗanda a kansu ne za a yi bayanin ci gaba, bunƙasuwa da kuma sauye-sauyen da aka samu ta ɓangaren nasu, wanda mun riga da an kammala da abu na farko da na biyu, wato migration da kuma KYC solution. Abu na ukun da za mu tashi a kansa shine Pi platform da kuma ecosystem, sai gamayyar community na Pioneers baki ɗaya. Sai dai a fassarar update na yau akwai bayanan da 'yan uwa za mu ci karo da su da za mu same su da ɗan rikitarwa da wahalar fahimta. To kar mu damu, sakamakon dama akwai abin da ya shafi ɗaiɗaikun pioneers ne, ba kowa da kowa ba, kamar developers haka da sauransu. To don haka babu damuwa ko ban fahimci wani abun ba, amma wanda abin ya shafa zai ga ya fahimce shi sosai. Core Team suka ci gaba da cewa mun yi ƙoƙari sosai don ganin mun bunƙasa tare da haɓaka ecosystem na Pi, wanda hakan ya kasance ɗaya ne daga cikin manyan manufofi guda biyu na Inclusive Network, ma'ana domin hakan ya kawo yawaitar ƙarin utilities kuma use cases ga Pi. Yayin da tuni aka fara aiki da sabbin fasalolin infrastructures, wasu kuma ana tsaka ma da gina su a yanzu ba a kammala ba, wato abubuwan da su ne abubuwan da za su zama na more rayuwa ga pioneers. Core Team tana kan gaɓar ƙulla ƙawance da al'ummar pioneers da kuma sabbin developers akan abin da ya shafi gina ecosystem na Pi ta hanyar shiga ko kuma ta participating da take a tarukan hackathons, tallafin cigaban al'ummar pioneer da suke bayarwa, haɗin gwiwar kasuwanci da muke samu daga mutanen da suke wajen Pi Network da kuma applications da Core Team a karan kansu suke ƙoƙarin ginawa. Takamaiman ci gaba da sauye-sauyen da aka samu a project ɗin na Pi Network a waɗannan watanni 6n da suka gabata a wannan ɓangaren su ne kamar: na farko, an ba da dama ga developers su iya haɗa SDK, wato Software Development Kit, zuwa matakin mainnet. Daman farko idan ban manta ba akwai SDK na testnet, to yanzu an fitar musu da na gasken, wato mainnet. Wanda shi SDK amfaninsa ga developers shine lokacin da aka saki SDK ɗin, su developers ɗin za su yi amfani da shi wajen sanya tsare-tsaren app ɗinsu ko website ɗinsu da sauransu. Bayan sun kammala, za su miƙa shi ga Core Team, su kuma Core Team su ne da alhakin tantancewa, sai su ɗora shi akan Pi Browser. Sannan kuma Core Team suka ƙara da cewa an ƙara wasu ayyukan zuwa ga Pi SDK, ta yadda SDK ɗin zai baiwa developers damar su iya gina applications na Pi akan matakin mainnet. Abu na biyu, ana ƙarfafa wa developers gwiwa tare da cuɗanya da jibintar lamuransu domin su samu sauƙi da ƙwarin gwiwar gabatar da aikace-aikacensu. Sannan an inganta tare da kyautata abubuwan da za su ɗinsu su pioneers, su developers, da platform na Pi da zai yi musu jagora akan gabatar da aikace-aikacensu ta hanyar da ya dace ba tare da sun yi kirimɓa ba ko kuma wani abu da ya danganci haka. Na uku, an samar da ababen da duk developers suke buƙata da kuma sashen 'yan uwa da za su ba su shawara domin tallafa musu a guraren da suke buƙatar haka, kamar a ajiye musu wanda za su in ka kasa yin abu kaza, za ka iya tambayar wani ya nuna maka za haka haka da sauransu. Ga wasu ƙarin bayanin wasu aikace-aikace da aka yi kamar haka. Manyan tarukan hackathon da aka gudanar ta manyan jami'o'i a manyan jami'o'i, wato Harvard University, Cornell da UC Berkeley, da kuma ƙarin wasu hackathon da aka tsara za a yi su a farkon wannan watan da muke ciki na January, wanda Core Team tuni sun yi alkawarin afkuwarsa a 9 ga January ɗin. An sake sabuntawa da inganta ƙoƙarin da ake wajen bunƙasa hackathon domin a cimma nasarar gina utilities da use cases na ecosystem na Pi. Mun sha yin bayanin menene utilities da kuma use cases. A taƙaice dai suna nufin abubuwan da za a samar waɗanda za mu iya ba da Pi ɗinmu a ba mu wani abu ko mu mu'amalanta da wani abu. Kamar mutum ya ba da Pi ya yi oda wani abu, ko kuma mutum ya yi amfani da Pi ɗin shi domin gudanarwa kamar na gyama-gyamai haka da dai sauransu. Sannan use cases, abubuwan da za a iya amfani da shi Pi coin ɗin da su. Bunƙasa ƙarin wasu programs, wato tsare-tsaren da ke da alaƙa da developers, domin tallafa musu, wato su hackathon developers ɗin, don a sami Ci gaba a tafiyar, kamar dai ire-iren waɗanda suka yi winning a hackathon da ya gabata a Harvard, Cornell da UC Berkeley. An bunƙasa API for App to Pioneers, wato ma'anar API shine Application Programming Interface, ma'ana wata hanya ce da developers za su yi amfani wajen haɗa abin da ya shafi database da nau'ikan na'urori wanda za su iya magana da junansu. Misali, bayanai ne aka adana su a wani ƙunshi. To shi ba developer mai ƙirƙirar app zai ƙoƙarin jona API da zai zuƙo wannan bayanan da ke database a ajiye. To don haka Core team suke cewa an samu ƙaruwar wannan API ɗin domin application da Pioneers za su mu'amalanta an bunƙasa shi, sannan za a launcha shi a wajen farkon wannan watan na January da muke ciki. An launcha mainnet Pi SDK, sannan an inganta shi. Wannan mun yi bayanin SDK ɗazu, babu buƙatar a maimaita shi. An samu manyan update wanda ke ba da damar application na Pi da suke a ɓangaren testnet su koma ɓangaren mainnet, ma'ana su tashi daga matsayin na gwaji zuwa mainnet da za a gudanar da su da Pi na gaskiya. An samu ƙarin cikakkun bayanai sannan masu matuƙar sauƙin fahimta domin developers masu buƙatar wasu abubuwa a hukumance yayin da suke developing na app ɗinsu. Ga link, za ku danna blue rubutun nan domin ya sada ku da GitHub documentation. Idan kun danna nan, za ku samu cikakken jagoranci domin abin da ya shafi aikace-aikacen developers, wanda kuma aikin yana ci gaba da wakana yanzu haka. An sabunta shafin da ke ruwa da tsakin bayyana wa developers bayanan da suka ta'allaka da su, kamar an fitar musu da app checklist da zai yi musu jagora wajen tafikar da ƙirƙirar application ɗinsu step by step. Kamar mu ma yadda muke da mainnet checklist yake nuna mana daga wannan matakin sai wannan, daga wannan abu sai wannan zami, daga buɗe Pi browser sai buɗe Pi wallet, sanya lockup da sauransu. To haka su ma developers ɗin checklist ɗinsu zai yi guiding ɗin nasu kamar yadda namu yake. An fitar da sabuwar ƙirar dashboard domin developers su samu sauƙi da maslaha wajen tafikar da ayyukansu. An sanya demo app, ma'ana app ɗin da zai taimaka wa developers wajen yi musu nuni a zahiri, shine za ku ga yana sarrafa kansa, ya shiga nan ya fita can da kansa ba tare da an latsa wani madanni ba, domin developers su ga yadda abu yake kasancewa a zahiri kuma su gabatar da aikin nasu cikin sauri. Sannan a ƙarshe an baiwa developers damar su yi wa app ɗinsu rijista a doro na mainnet ba testnet ba. Application na Pi Engine V2 an sanya shi ya fara aiki, wanda zai zama mafi sauƙi domin setup na developers wanda ke da amfani da shi domin running na application ɗinsu. Sannan yana ba da damar a yi martani kan ayyukan gudanarwa da za a sanya su su fara aiki ga developers. Gaba ɗaya ɗaukacin tsarin Pi Apps Development yana bunƙasuwa da haɓaka a ecosystem na Pi, musamman ma ga sashen ƙungiyoyin da aka zaɓe su waɗanda ke ba da gudunmawa ga tsarin ecosystem ɗin, kuma ya zamana suna da ƙarancin abubuwan gudanarwa da kuma ƙarancin ilimi game da abubuwan da suka shafi aiki da na'ura. Za a fitar da sigar MVP na wallet developer nan ba da daɗewa ba. MVP shine Minimum Viable Product, ma'ana kamar samar da MVP zai taimaka wajen rage asarar kuɗi idan an tashi gudanar da aikin da ba shi ma da tabbas, ma'ana ba a fayyace shi ba. Shine insha Allah nan ba da daɗewa ba, a cikin watan Januwari da muke ciki, za a fitarwa da developers wata keɓantacciyar wallet ta musamman wadda za ta iya supporting ayyukan applications na Pi, a maimakon a ce za a yi amfani da wallet ɗin Pioneers kai tsaye da ke da alaƙa da su, don gujewa da taƙaita asarar Pi coins ɗin mutane. Maimakon a yi amfani da wallet na Pioneers kai tsaye, sai Core team suka ce bari a samar musu da wata wallet ɗin ta daban wadda kuma za ta yi aiki da waccan wallet ɗin ita ma za ta yi. PiChat a halin yanzu haka ana tsaka da bunƙasa shi. PiChat shine platform da Pioneers suke chatting a cikinsa, wanda za a samar da sabbin canje-canje a ciki na abin da ya shafi backend infrastructure ɗinsa, wanda mun yi bayani menene backend da kuma front end a part 1 na wannan update ɗin. Bunƙasuwar za ta haifar da PiChat ɗin ya ƙara sauri da kuma daɗin mu'amalanta da sauransu. Ƙari akan abin da ya gabata a baya na bayanan ci gaban ƙoƙarin da aka yi game da technology and product, ayyuka da dama sun wanzu a tsakanin al'umma domin bunƙasa ginin ecosystem na Pi. An gabatar tare da ilmantar da developers akan abin da ya shafi platform na Pi.
An ƙarfafa tare da jibintar lamuran developers domin samun damar kawo gudunmawarsu a tafiyar Pi. Sannan again, an sauƙaƙe tare da tallafawa developers domin su samu damar iya wanzar da applications ɗin da suka ƙirƙira a cikin Pi Browser. Wannan shine ire-iren tushen ayyukan da shi ne zai bayu zuwa ga gina ingantaccen ecosystem na Pi, wanda kuma shine muhimmin shirin da zai kai mu ga faɗawa Open Mainnet. Bari mu yi dubayyar shekarar 2023 da muke fuskanta. Pi Network ta shaidi ko ganin irin manyan abubuwan da suka faru da kuma babban ci gaba da aka samu a cikin shekarar 2022 da ya gabata, ciki har da ƙaddamar da fara KYC mai yawa a tsakanin pioneers da kuma fara migration da Pi zuwa mainnet da kuma ire-iren tushen ayyukan da da su ne za su gina ecosystem na Pi. Musamman ma a cikin lamarin abin da ya shafi gagarumin sauyi a duniyar cryptocurrency a wannan shekara ta 2022, kasantuwar Pi ya nuna alfanunsa na kasantuwarsa gagara badau wanda babu kamarsa a kwatance. Tafiyar Pi tafiya ce mai ƙunshe da hangen nesa na dogon lokaci da kuma mai da hankali kan ginin utilities ɗin da ya kasance step by step, a hankali da sannu-sannu ake gina shi. Pi Network ba wai kawai yana iya tsayawa tsayin daka ba ne ya iya jure duk wani kace na ce a tarayyarsa da saura. Face dai har ila yau Pi Network yana samar da ci gaba da bunƙasa har ta kai mu ga zuwa ga babban muradin da ake son cimmawa, wanda hangen nesa na Pi Network ɗin shine yake mata jagoranci zuwa ga cimma gacin. To menene hangen nesa na Pi Network? Amsa. Hangen nesa na Pi shine domin gina ko samar da world's most inclusive peer-to-peer ecosystem, wato gamammiyar decentralized ecosystem a duka faɗin duniya, a inda mutane biyu za su iya haɗaka da juna kai tsaye da junansu ba tare da an samu wani ya shigo tsakiyarsu ba, ma'ana ya yi musu katsalandan, wanda al'amuran za su gudana ne da kuɗin sulallan Pi, yayin da ake fatan Pi ɗin ya zama kuɗin digital na yanar gizo da aka fi ta'ammali ko amfani da shi a duniya ta cryptocurrency. Muna matuƙar farin ciki da abin da ke tafe na cikin shekarar 2023, wanda a cikin shekarar ne ginin Pi zai ci gaba da wakana domin mu kai ga cimma ƙudurinmu na shiga Open Mainnet. Decentralized efforts yana da muhimmanci matuƙa don gina network na Pi da ya kasance decentralized, wanda ya haɗar da blockchain, al'ummar pioneers da kuma shi kansa ecosystem da ke ƙunshe da infrastructures da kuma utilities masu ɗimbin yawa. Wannan ba da himma da ƙoƙarin ba wai kawai zai tsaya a wani ƙaramin rukuni na jama'a ba, a'a, ga dukkanin pioneers domin a gudu tare a tsira tare baki ɗaya. A cikin shekarar 2023 za a samar da ƙarin hanyoyin sadarwa da kuma abubuwan da za su yi jagora kan ina ne da kuma yadda pioneers za su iya haɗa ƙarfi da ƙarfe don ƙara haɓaka da kuma bunƙasa tafiyar Pi, don ƙara haɓaka da kuma bunƙasa tafiyar Pi ɗin a wani matakin da manyan sassa na infrastructures na ecosystem na Pi ke aiki tare da daidaituwa domin abubuwan da za su wakana a nan gaba, da kuma shi kansa ecosystem ɗin ya shahara ya tumbatsa a faɗin duniya. Pioneers, mun sani cewa kun ƙagu matuƙa, don haka mu ma haka mun ƙagu sosai a kai ga inda kowa ke so a kai, wato zan iya cewa Open Mainnet.
Mun yi bidiyo guda biyu masu muhimmanci wanda za su nuna muku shin yaushe ne Open Mainnet ɗin zai kasance. Za ku iya ziyartar YouTube ku yi searching Bin Usman TV fashewar Pi, ko kuma za ku iya ziyartar YouTube ku yi searching Bin Usman TV shin yaushe ne Open Mainnet na Pi zai kasance a shekarar 2023.
A ƙarshe dai Pioneers, mu ne muku fatan alkhairai da dama. Ni ma'ana nake muku fatan alheri, sai mun sake haɗuwa a sabon bidiyon mu na gaba a wannan YouTube channel ɗin Bin Usman TV.